Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
To, wannan masifa da muke ciki, na ji AFCC take ko EFCC sai kame mutane take. To ni kun ga yadda ma fuskata ta koma. AFCC kuke ko EFCC, ku taimake ni, ni ko 1000 ban taɓa liƙawa ba. Hasali ma ni 5,000 wani zubin wallahi wuya take min. Don Allah don Annabi kar ku haɗa kai da na jikina ku kame ni. Don wallahi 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 sai dai a can in kun kama ni in ta zama, wallahi ko kun sake ni ba inda za ni. Yawwa, sannan kuma duk mai son man fawa da maganin ciwon sanyi da maganin istimna'i, ga lamba nan akan account ɗina, ka ɗauka kan magana ta wasu. Ina da magani mai kyau, gargajiya ne, duk garin da kake zan tura ma da kayanka. Sannan abu na biyu, maza in ba siyan abu za ku yi ba, in kuka ɗau lamba ta kuma magana, Allah ya isa. Sannan na buɗe group irin na Y America, bayan sallah za a fara ture-ture. Akwai yar Gombe, yar Katsina, yar Kaduna, yar Kano, yar ina ce, duk yar garin da kake so a nan zaka zaɓa ka da kaikaya. Yawa, group 10,000 ne, mace 5,000, namiji 10,000. Za a haɗa kai a ji daɗi a group ɗin. Hura Joni ya ce wani abu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mutanen cikin fatan kuna ɗaya magana akan Murza. An ce hallo an kama ta akan wulaƙanta naira da ta ko menene? Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Ni kuma shawara da zan baki, shawara kyauta in kin ci tawa. Kin ga wannan TikTok, ki tattara ki wasa shi. Ya ƙi miki ne kawai, ki tattara ki wasa shi. Dan a banza kina shin ya uwayenki bala'i. Miye bala'i?
An kama Murja Kunya a Kano ne bisa zargin cin zarafin kuɗin Najeriya. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC shiyar Kano ta kama shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya bisa zargin cin zarafin kuɗin Najeriya. An kama Murja ne a wani otal da ke birnin Kano. Kamen dai ya biyo bayan neman da jami'an EFCC suka yi mata tun farko bayan ta tsallake tuhume-tuhumen hukumar da ta yi mata na tsawon wata ɗaya da ya wuce. A baya an kama ta ne a watan Janairun shekarar 2025 saboda karya dokar Babban Bankin Najeriya CBN, wanda ya haramta cin zarafin kuɗin takardun Najeriya. Hukumar ta bayar da belinta na farko bayan an gurfanar da ita a gaban babbar kotun tarayya da ke Kano. Duk da haka, lokacin da aka gabatar da ita a kotun, Murja Kunya ta gudu ta bar gari tare da kaucewa wasu hanyoyin doka. Sai dai bayan tsawon lokaci ana gudanar da bincike da kuma sa ido, jami'an EFCC sun samu nasarar sake kama ta a ranar Lahadi 16 ga watan Maris ɗin shekarar 2025. Daga nan kuma aka miƙa ta zuwa hukumar shiyar Kano, inda a halin yanzu take tsare tana jiran a gurfanar da ita. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta sake jaddada ƙudurinta na aiwatar da dokokin da ke kare mutuncin kuɗin Najeriya, sannan ta yi gargaɗi kan ayyukan cin zarafin kuɗi da suka haɗa da liƙi a wajen taron bukukuwa. Idan za ku iya tunawa, hukumar a 'yan kwanakin nan na ci gaba da kakkaɓe mutanen da ke cin zarafin kuɗaɗe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mutanen cikin fatan kuna ɗaya magana akan Murza. An ce hallo an kama ta akan wulaƙanta naira da ta ko menene? Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Ni kuma shawara da zan baki, shawara kyauta in kin ci tawa. Kin ga wannan TikTok, ki tattara ki wasa shi. Ya ƙi miki ne kawai, ki tattara ki wasa shi. Dan a banza kina shin ya uwayenki bala'i. Miye bala'i? Yanzu kin gani a watan azumi ne. Yanzu uwayenki, Allah na tuba, da menene za su ji? Ruwa za su tsaya su ji ko ibada za su tsaya su ji ko kuma tunanin ki za su tsaya kina janyo musu abin da ba shi kenan ba. Allah kiyaye. Ni wallahi wallahi ni za a ce Allah kiyaye, Allah kiyaye gaban Allah ku yi haƙuri. Ni wallahi ma ni ban taɓa ba sanin ba wannan ba a kari da naira. La alhamdulillah tunda Allah yin dan Niger. Ni ina na san ana wani abu, wannan abu ba zai aka haka ta kasance ba. Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Inda wannan rana ma Allah toya ta.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.